Da ya sha ruwan bai sha da yawa ba, sai kuma aka miƙa mishi madara. Sai dai waɗansu a Hausa, amma mu laban wato shine nono, halim shine madara. To in mutum ya zo zai faɗa, amma daga cikin madara, daga halim ake cire nono, ake cire wato laban. Ina fata an gane. A magana idan ka zo zaka faɗa, in ka ce ma mutane laban to nono ne. Idan ka ce ma mutane ɓe waddini mo ɓiraɗan, an kawo mishi madara, shine wato halim. Kun gane ko? Kun gane ko? An kawo mishi madara. To da aka kawo mishi, sai manzon Allah ya sha madaran, ya sha madaran, sai ya ƙoshi. Da ya ƙoshi, sai aka miƙa mishi ɗaya kwano na ƙarshe na uku, sai aka kawo mishi, sai aka miƙa mishi giya ne a ciki, amma giyan aljanna. Sai Jibril ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan taron fa, da Jibril da wanda suka rako Jibril da wanda suka zo da sauran annabawan nan, duk ana zaune ake wannan abu. Sai manzan Allah aka bashi wannan na giyan. Sai manzon Allah ya ce, a ai na sha ruwa, kun ga na sha, kuma na zo na sha madara, na ƙoshi. To na ƙoshi. Sai Jibril ya ce, tunda baka sha wannan giyan na aljannan ba, to al'ummanka mun haramta musu shan giya har abada abidina. Duk wanda ya zo ya ɗauki allura na giya, alluran batal ɗo ɓe nyotata. In ka ɗauki alluran da ake so ake ɗinki da shi, in ka ɗauka ko sirinji ka tsoma a cikin giya, ka ɗibo, sai ka ɗan fesa a bakinka, daidai yake da wanda ya sha kwalban giya guda ɗaya. Wanda ya kurɓa kwalban giya, wanda ya kurɓa a bakin shi, ya cika bakin shi tun kurɓa ɗaya, daidai yake da wanda ya sha kwalban wine wanda akwai alkaholi a ciki, wato mai bugarwa, daidai yake. Ko daidai yake da wanda ya sha ƙoƙon BKT, wato shine burkutu. Allah giya, Allah giya ba kai ka ji sunan spelling abbreviation ba da giya, wato kai ka sani. An ce malamai masana tarihi magana suka ce ba matsiyacin giya ma kamar giyan burkutu. Domin in kana shan giyan burkutu za a ganka a tabbaɗe ne, saboda shi giyan in ka zauna ma sai ka dinga koran kuda. Kullum aikin ka kenan, matsiyacin giya kenan. Amma sauran giyan ne aka gyara, oho dai, ko kun gyara, ko kun sa mata kamshi, ko kun sa mata flavor, ko kun sa mata wani abu da za ku sha, wato ya canja, ta canja wani abu. Manzon Allah ya ce la'anal kamra bina'aha wa sharibiha wa sakinaha wa ma'amulaha wa mutara. Tsinuwa 10 manzon Allah ya tsine ma duk wanda yake amfani da giya. Duk wanda ya yi amfani da giya. Da haka ba wani abu wai ka zo a ga giya a nan kofin kwalban, ga teburin giya, ka je ba ka je ka zauna ga teburin giya kuma ga giya a gabanka, sai ka dan taba giyan haka, ka dan matsar da ita, an tsine maka kai ma. Dan Allah dan taimake ni mu tura motan giyan nan, ga giya a ciki, kana tura kana ce subhanallah, a'udhu billah, tsinanne ne. Aka kawo ki kina da injin nika, dan nika mini wannan tsiro ɗin nan na giya mana, mutane suna jira na, zan je in musu kunun dodo. Ka je wai kunun dodo. Zan je musu kunun dodo, kika kama tayarwa da inji, kai kuma ka sa ko max, kana kai mai nika ne, kana nika, to tunda na giya ne ba damuwa, subhanallah, ai kuɗi ne. Kana nikawa, tsinanne tsinanne tsinanne. Manzo Allah ya tsine, ba ni na tsine ba. Ku duba hadisin za ku gani. An ce sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da aka saukar da fa hal antum muntahun, wallahi da aka saukar tultular da giya da aka yi, sanda ya zama a drillage, wato giyan na gudu a drillage, wato a hanyar gudu makwararar ruwa, wallahi gudu yake yana neman hanya da zai je ya taru. Ko tulun giya, wani yana da drum drum, bari bari, wani yana da gangan gangan gangan, wato ganga ganga na giya yana na ya ajiye a warehouse ɗin shi ko a store, duka aka tuntsure aka zubar. Saboda haka laifi ne babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah Jibril ya ce masa, da ka sha wannan giyan to da al'ummanka za su zama kaɗan, ba za su yi yawa ba. Amma tun da baka sha ba, an haranta ma al'ummanka. Amma duk al'umman da bai sha giya ba na duniya ba, in bai sha ba to a lahira za ka je ka sha. Kuma giyan lahira, in na zo karatu akan giya na aljanna zan yi bayaninta da kyau. Amma wannan na ɗan yi wuce ne brush brief, kun gane, ɗan kaɗan kawai zan muku bayani, kuma zan irga muku giya giya wanda suke zamani na a yanzu. Ko Google sai na yi na nemo sunayen giya na gaya muku. Duk da waɗansu kamfanoni sun gaya mini cewa idan na zo zan yi wa'azi, malam gana ka yi haƙuri, ba mun maka gyara ba ne, amma muna so mu gaya maka don Allah ka daina kiran sunan giyoyi kamfanonin giya, za su ce kana kashe musu kasuwa. Wallahi haka suka gaya mini.
Sun roƙe ni ne, waɗansu kamfanoni suka gaya mini wa in yi haka. Nace to ya zan yi? Suka ce wai in nazo zan yi wa'azi, in nazo maganin giya, kan kira sunan giya in ce barasa.